Wannan na son ya san hukuncin shari'a kan cinikin da ake yi na biyan kuɗi kaɗan-kaɗan. Misali, mutum ya sayi mota, sai ce kowane rana ringa ajiye 10,000, bayan shekara ɗaya mota ta zama tashi. To wannan irin wannan ciniki ya halatta?
Ya halatta, ba komai a cikinta, tunda shi ba zai iya ya saya koma farashi ɗin in ya bambanta tsakanin na cash da na wannan bashi. Yana iya, tunda bashi da abun, zai iya ya saye ta da tsada kuma ya biya kaɗan kaɗan, babu komai akan wannan, inda an ce masa wannan shine tamani, ba wai an ce masa ka ƙara ko kafin nan ba. Kamar a ce masa tamaninta 20,000 ne, amma in za mu barka shekara za ka saye ta kan 30, to haka ɗin ba zai yi ba. Amma in ta farko suka ce masa wato wannan mota tana kuɗinta kaza ne, a shekara za mu bi ka sai ka biya, to babu komai akan wannan.